Ko majalisar, sai ya sauri ya ce haza min jahili. Wannan da ya faɗi ma wannan maganar, ya yi ishara cewa haza min jahili, yana daga cikin jahilai. Sai da Umar a wannan lokacin kamar bai san da wannan ayar ba sai a wannan lokaci dandanan ya sauka. To amma yau mu malamai mu sun zamanto sun aji karantarwar Ƙur'anin, a kila ko duniya ce ta ɗauki hankalinsu, a so ake a tara abin duniya, so ake shugabanci, so ake kowannen su ya samu shiga fada. In wannan ne, sun sayar da lahiransu kenan, in manuhan kenan. In ba manuhar ba ne ba, to sun saki kuma har yau karantarwar Qur'ani da hadisan manzon Allah. Sun saki wannan, sun saki ɗabi'un manzon Allah, sun saki abin da manzon Allah yake karantar da al'umma, sun saki abin da suka gada a wajen manzon Allah, sun koma bin Iblis. Ba shi kenan ba, sun koma bin Iblis. Me zai ma daɗi ka hito kana fallasa ɗan uwanka? Me zai ma daɗi ka hito kana fallasa malami ɗan uwanka? Me zai ma daɗi? Ku rosa tarbiyyar ko ku rosa karantar wadda kuka yi ma al'umma. Wani kuke so? Shin ku ɗau alkhairi ko ku ɗau sharri, ku ci gaba da ainihin wulakanci ga junanku da fallasa? Ko shakka babu, musulmi in dai na kirki ne zai zaɓi tafarkin manzon Allah, tafarkin Allah, tafarkin manzon Allah. To meye tafarkin Allah da na manzon Allah? Sun sani, sun sani. Hatta masu sauraron su sun san abin da suke ba daidai ba ne, abin da malaman suke junansu sun sani ba daidai ba ne ba. To balle daɗa su, sai dai ƙiyayya ga musulunci da ƙiyayya da karantarwar manzon Allah da suka gada, su koma suna bin hanyar Iblis, su yi ta wulaƙanta junansu, suna zagin junansu. Shikenan ruhinsu na musulunci ya tafi, ƙarhinsu na musulunci ya tafi, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala.